الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Karatunmu na yau 3 ga watan Ramadan, manzo ya rabu da su, wannan yana bakanta musu rai, suna yin haƙuri ne, suna istihza'i ne saboda su ɓata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai kuma su ɓata wa mu'minai. To lokacin Allah ya ce a rabu da su saboda babu ƙarfin da za a iya hana su a ce lalle sun yi sai sun bari. Kafirai ne a cikin Makka, su ne shugabanni kuma suke istihza'i, suke izgili da ayoyin Allah. To manzo kada ya zauna tare da su. Shine Allah ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytan, idan shaytan ya mantar da kai ka zauna tare da waɗannan mutanen, to kada ka zauna tare da su bayan ka tuna cewa Allah ya umarce ka kada ka zauna tare da su lokacin da suke wannan izgili, to kada ka zauna tare da waɗannan azzalumai. Wannan ayar kuma tana kan manzo ne sallallahu alaihi wasallam musamman da kuma sauran muminai da suke tare da manzo a cikin wannan lokaci. Dan waɗansu daga cikin sabon manzon Allah sun zo sun same shi sun ce ya Rasulullah, to ya zami da waɗannan masu izgili a cikin ayoyin Allah? Muna tare da su a cikin Ka'aba, muna ɗawafi, muna jin abin da suke yi, kuma muna ganin abubuwan da suke na izgili. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu a cikin ayar da za ta sauka cewa babu laifi idan dai ka tashi baka zauna tare da su ba, to duk abin da ya kasance ya faru dan ya zo kunnanka ba tare da su kake ba, babu laifi a kanka. Kuma wannan akan ayoyin Allah ne musamman. Haka duk wani abu da ba shi da amfani wanda ya kasance addini ya haramta shi ko na suka addini, bai kamata mumini ya zama tare da wannan gurin ba. Kada ka je gurin da ake zagin addini ko gurin da ake saban Allah ko gurin da ake duk wani abu wanda ya kasance zai jawo fushin Allah ko kuma karya doka Allah ce subhanahu wataala. Har Allah ma ya yi bayan sa muminai, wallazina hum anil lagwi mu'ridun, wanda suke kawar da kai suke bari ga duka yasasshen zance, duk abin da ba shi da amfani bai kamata mumini ya zauna tare da shi ba. Gurin da ake cin nama, gurin da ake hirar batsa, gurin da ake zagin mutane wanda bai kamata ba, to duk bai kamata mumini ya zauna tare da su ba. Saboda kamar wata aya da take faɗa, innakum idan mithluhum, idan kuka zauna tare da su to kun zama tamkar su. Duk abin da mutum ya ji ana yi, ya shiru ba zai iya hanawa ba, to kamar ya yarda da abin da ake ne. In dai ka zauna a gurin da ake saban Allah ko gurin da ake izgili da ayoyin Allah, to ka hana. Idan ba za ka hana ba, ka tashi ka bar gurin. Amma in ka zauna tare da su to kamar ka yarda da abin da suke yi ne. Duk wanda ya je gurin da ake saban Allah bai hana ba kuma ya zauna, to wannan ya yarda da abin da ake yi kenan. Shi yasa aka ce kada mutum ya je gidan giya, ko da ba zai sha giya ba, ya zauna akan tebur mutane suna sha, to kai ma kana da laifi mai girma, dan kamar ka amince da abin da suke yi kenan. Hasili dai kamar abin da Allah yake nuna, duk wanda suke kutsa kai a cikin ayoyin Allah to kada a zauna tare da su saboda abin da suke saban Allah ne. Ko musamman babban hani a cikin kutsa kai ga cikin ayoyin Allah, mutum ya riƙa faɗa a cikin Qur'ani, mun ba wannan kafirai ba, kamar musulmai ne yanzu, duk wanda zai zo ya buɗe Qur'ani ya faɗa abu da ra'ayinsa ko kuma ya riƙa yanke hukunce hukuncen da Allah bai faɗe su ba a Qur'ani ko manzo, to wannan yana ɗaya daga cikin kutsa kai a cikin ayoyin Allah. Kamar yadda sayyidina Abubakar Allah ya kare da a gare shi ke cewa an tambaye shi akan wani abu na Qur'ani, ya ce bai sani ba, ya ce wace sama ce za ta yi min rufi ko wace ƙasa ce za ta ɗauke ni idan na faɗa a cikin littafin Allah abin da ban sani ba. To duk wannan wani nau'i ne na kutsa kai a cikin ayoyin Allah, ko mutum ya faɗa abin da bai sani ba a cikin ayoyin Allah, ko kuma mutum ya da gangan ya istihza'i ko ya izgili, ko kuma gurin da ake bata Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam, Ko kuma bayan Allah na gargare da ake bata su ko ake bata addinin musulunci, duka wannan wurare ne bai kamata mutum ya zauna ba. Shine Allah ya ce idan mutum ma ya manta ya zauna tare da irin waɗannan mutanen, to daga ka tuno ka tashi ka bar gurin. Shi nan ana gaya manzo ne wa in ma yunsiyannaka shaytan, idan shaytan ya mantar da kai ya Rasulullah, to kada ka zauna bayan ka tuno. To a nan ne malamai suke bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin mantuwa ko bayan mantuwa. Tunda gashi Allah ce idan shaytan ya mantar da kai, kaga ya jingina mantuwa zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi magana kamar guda biyu zuwa uku. Akwai malaman da suka tafi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mantuwa ga baki ɗaya, saboda saƙon Allah yake zartarwa, saƙon Allah yake kawowa da hukunce hukunci. Idan ya kasance zai mantuwa, zai manta wani abu kenan na saƙon Allah. Saboda haka waɗansu malaman wanda ba su da yawa sun tafi cewa manzon Allah baya yin mantuwa. Akwai kuma kaso na biyu wanda suka tafi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana yin mantuwa, amma ba mantuwa da ta shafi ayyuka na umarnin Allah ba da abin da Allah ya umarce shi isar da saƙonsa, wannan manzo ba zai manta ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗa cikin hadisi cewa inna ma ana basharun mislukum an sa kamatan saun, ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Idan na yi mantuwa fa zakiruni, ku tuna min. Wannan hadisi a cikin Sahih Bukhari cewa manzo Allah yana yin mantuwa, amma ba irin mantuwar da ta shafi abin da ya shafi addini ba, ko na dokokin Allah ko na saƙon da Allah ya kawo masa. Saboda haka wannan ita ce kuma magana da ta farin jayi, tunda an samu waɗansu kisoshi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya manto akan waɗansu abubuwa, amma mantuwa ba za ta zama cikin abin da ya shafi dokokin Allah ko na isar da saƙon Allah ko abin da zai shafi addini ba. To haka manzo yana yin mantuwa, amma ba mantuwa da ta zama cikin lamarin isar da saƙon Allah subhanahu wataala ba. Na'am.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Allah ya ce wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay, waɗannan mutanen da suke kiyayewa suke barin wannan gurin da ake kutsa kai, ake cusa kai a cikin ayoyin Allah, ba su da laifi komai a cikin hukuncin waɗancan mutane, hisabinsu da suke yin wannan laifuffuka. Walakin zikra, sai dai a tunatar, la'allahum yattaqun, ko sa ji tsoron Allah su kiyaye. Lokacin da aka saukar da wannan ayar, sahabin nan da ya tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam cewa kafir nan muna tare da su a cikin harami, suna mana kuma jin abin da suke faɗa, ko da ba mu zauna tare da su ba ya zami? To shine Allah ce wanda ya kauce daga wannan gurin ya kiyaye, to abin da zai ji kunnen sai kawo masa ko idan sai ya gani daga nesa ba tare da su yake ba, wannan babu komai a kansa. Sai dai za a iya tunatar da su don su ƙara kiyayewa, ko kuma a tunatar da kafiran don su kauce wani abu da suke na saban Allah. Allah baya kallafawa rai abin da ba za ta iya ba. Saboda haka idan mutum ya kauce yayi ƙoƙari bai zauna tare da su ba, to wannan abin da ake yi a gurin ba zai cutar da su ba. Wannan yana nuna maka haɗarin zama a gurin da ake saban Allah kenan. Saboda ko halaka ce ta zo, idan mutum yana zaune a gurin, to halaka za ta fi tare da shi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa ko waɗansu mutane suna tafiya a cikin fili na Sahara al-Baida, sai Allah ya aka yi musu, aka kisbi, aka juyar da ƙasa, suka halaka suka mutu gabaki ɗaya. Sai na Aisha take cewa za a halakar da mu bayan akwai salihai a cikin waɗannan mutanen? Sai aka ce za a tashi kowa a saniyarsa. Saboda idan halaka ta zo kana tare da mutanen banza, ba za a ce kai fita ka bar wannan gurin ba saboda kai nagari ne. To saboda haka shi yasa ake so kullum mutum gurin abokin zamansa ya kintaci mutumi nagari wanda zai kasance ya kusantar da shi zuwa ga Allah, ko abin da zai taimake ka na addinin ka, ko kuma abin da ya kama na duniya. Amma duk abin da ya zama babu Allah a ciki, saban Allah ne, to mutum ya kiyaye shi, saboda zama irin wannan gurin zai iya jawo mutum halaka, kuma zama irin wannan gurin yadda ne da abin da ake a gurin. Na'am.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Na'am, Allah ya ce wa zaril ladina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan. Allah ya ce ka rabu da waɗannan mutanen da suka riƙe addinin su abun wasa, kuma su mai da addinin su abun wargi, wa gharratumul hayatud dunya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su suka manta da tsayawa akan addinin su.
Allah ya ce wa zakkir bihi, kai wa'azi da Qur'ani, an tubsala nafsun bima kasabat, saboda kada wata rai ta halaka da abin da ta tsororota na ayyuka, wadda wannan rai laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi', ba ta da wani majibancin lamari ko wani mai ceto in ba Allah ba. Wa in ta'dil kullu adlin la yu'khadh minha, ko da za ta fanshi kanta da kowace irin fansa ranar alkiyama ba za a karɓa ba. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu, waɗannan su ne mutanen da suka halaka saboda abin da suka tsorota na aiki. Lahum sharabun min hamimin, suna da wani ruwa na ruwan zafi, wanda abin sha na ruwan zafi a cikin wutar jahannama, wa azabun alimun, suna kuma da azaba mai radadi, bima kanu yakfurun, saboda abin da suka kasance suna kafircewa da shi na ayoyin Allah subhanahu wataala. Allah yana bayani a nan gurin ne akan wanda suke wasa da addini, suke sakaci da shi, ba sa kulawa da shi, suka ɗauki addinin su abin wargi da abin wasa, kuma suka shagala da duniya suka manta da addini. Waɗannan mutanen Allah ya ce a ja kunnen su, a yi musu wa'azi, saboda kada halaka ta zo musu, ya kasance sun je lahira ba wanda zai cece su, aikin su kuma ba zai musu amfani ba, kuma ba za a karɓi fansa a gurin su ba, saboda lokaci ya riga ya shige da ya kamata su yi aiki na gari. To Allah ya ce waɗannan za su gamu da azabarsa ranar alƙiyama. Wannan waɗansu malaman sun ce tana bayani ne akan kafirai wanda suke yin abubuwa na idika wanda suka wuce addinin musulunci da addinin su. Zai ce in ka duba duka idin kafirai da suke yi, sun mai da shi kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe banda addinin musulmai. Musulmai su ne suke ɗaukan idi ya zama gurin ambaton Allah da karatun Qur'ani da zikiri, amma ka ɗauki addinin Yahudawa da Kiristoci za ka sun mai da shi kiɗe. Za ka yi ta shagala da ibada ba sai ka nemi sanin addinin nan ta ilimi ta fi ibada ta salloli da azumi, saboda waɗancan su ne suke shiryar da wannan. To kada mutum ya bari wani abu na duniya ya ruɗe shi, bai kiyaye addininsa ba, bai nemi sanin addininsa ba, saboda ba wani aiki da za ka yi na addinin Allah sai ka san hukuncin Allah a cikinsa. To saboda haka riko addini da wasa da sakaci shi ne yin sa ba kan ka'ida ba, ko kuma mutum ya shagala da duniya da harkar kasuwancinsa, ya kasance baya kiyaye iyakokin Allah subhanahu wataala. Allah yana cewa in ta'dil kullu adl la yu'khadh minha, ko da mutum zai fanshi kansa da ko irin fansa ce ranar alkiyama, Allah ya ce ba za a karɓa ba, saboda ranar alkiyama idan azaba ta zo, kuma inda Allah yake gaya mana innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an, cewa kafirai da suna da abin da yake ya cika duniya gabaki ɗaya, wa mislahu ma'ahu, da kuma tamkarsa a kuma ninka shi, ma tuqbila minhum liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyama, sai fansa da shi ranar alkiyama, Allah ba zai karɓa ba a wannan rana, sai an musu azaba. To Allah ya ce ai wa'azi, a ja hankalin mutane kafin lokaci ya kure, kafin mutuwa ta zo mutum bai tanadi lahira ba, kada mutum ya gamu da azaba Allah subhanahu wataala ranar alkiyama. Na'am.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Allah ya ce da manzo ka gaya musu qul ana du'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadhurruna, yanzu ma kirawo wani Allah wanda ba zai amfana mana komai ba kuma ba zai cutar da mu da komai ba, wa nuraddu ala aqabina, kuma a maida mu a bisa digadigan mu, wato mu bar addinin musulunci mu koma kafirci, ba'da idh hadana Allah, bayan Allah ya shirya da mu zuwa wannan addini, sai mu zama kallabi stahawatu shayatin fil ardi hiran, mu zama kamar wannan da shedanu suka batar da shi suka kada shi akan ƙasa, hairana yana cikin ɗimuwa da rudi, ya rikice, lahu ashabun yad'unahu ila al-huda atina, ga kuma abokansa na gargari suna kiransa zuwa shari'a, suna cewa eh tina zo nan, ka zo nan kan hanya madaidaiciya. Allah ya ce ka ce musu qul inna hudallahi huwal huda, hakika shari'a Allah ita ce shari'a ta gaskiya, wa umirna linuslima li rabbil alamin, kuma an umarce mu mu mika wuya a cikin musulunci ga ubangijin talikai Allah subhanahu wataala. Nan Allah yana ba da misali ne akan mutum da ya zama a cikin addinin musulunci ya tsaya kan gaskiya, to kuma bata take nema ta ja shi zuwa kafirci, ko kuma mutum da yake akan addini ya tsaya akan hanya ta gaskiya, wani abu yake so ya ruɗe shi ya raba shi da addinin nan, to wannan misalin sa kamar misalin mutane ne suke tafiya akan hanya madaidaiciya zuwa wani gari, sai mutum ya bar hanya ya kauce ya shiga cikin daji kuma ya bata.
To kuma ga abokansa can akan hanya suna ta kiransa cewa wani ka zo ga hanya nan, wani ka zo ga hanya nan, shi kuma shaidanu sun batar da shi, sun kayar da shi, ya bata gabarin hanya Allah subhanahu wataala. To wannan yakan faru akan mutane, kaga mutum wani lokaci akan harka ta addini, akan tsayawa akan harkar gaskiya, wani lokaci sai wani abu na rudi na duniya ya zo ɗauke masa hankali, sai ga mutum ya bar tafarkin Allah subhanahu wataala, wanda wannan ba ƙaramin bata ba ne ba. Kuma tsayawa akan addinin Allah shine mafi daidai a cikin rayuwar mutum gabaki ɗaya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa abubuwa guda uku idan mutum ya same su zai samu wato halawatul iman, zai samu wato zaƙin imani da waɗannan abubuwa. Na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya kasance mutum ya fi son Allah da manzansa akan komai ba Allah ba, ko menene aka kara maka shi, idan ya kasance ga zaɓin Allah da annabi, za ka ɗauki zaɓin Allah da annabi ka bar waɗancan abin. Ka fi son Allah da manzansa akan koma menene na duniya, ko na ‘'ya'yanka, ko na iyalinka, ko na dukiyarka, ko menene in yi karo da addini za ka iya barinsa. To wannan in dai ka samu wannan, ka samu halawatul iman. Abu na biyu kuma, an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya kasance ka so wani mutumi ba dan komai kake son sa ba sai dan Allah subhanahu wataala. Ya kasance kana da wani aboki da kuke tare da shi, alaƙar ta ku kurin ta Allah ce, ba business kuke ba, ba neman kuɗi kuke ba, ba neman aure kuke ba, ba hira kuke zama ba, kurin alaƙa ce ta soyayya ta Allah da Annabi. To in dai kana da irin wannan, to ka tabbata ka samu halawatul iman. Sai na uku kuma, an yakra an ya'uda fil kufri, ya ji tsoron yana ki ya koma kafirci kamar yadda yake kin a jefa shi wuta. Ka ji baka so ka zama kafiri kamar yadda baka so a jefa ka cikin wuta, to wannan shi ma ka samu halawatul iman. To idan mutum ya samu wannan, to shi ne zai tsaya kan hanyar Allah subhanahu wataala. Kada ya kasance mutum ya samu karaya ko ya samu bata bayan imani hairana, ya zo ya rikice ya bar hanya ta gaskiya. Abubuwan da ba su amfana wa mutum komai ba, ba su cuce shi da komai ba, su ne abubuwan da mutane suke riƙa na bautar gumaka ko na barin hanya Allah, ko kuma ya kasance mutum ya saka shirka a cikin lamarinsa, ko kuma mutum ya sa riya a cikin lamarinsa, ko kuma mutum ya riƙa roƙon waɗansu bayan Allah wanda ba su iya kai shi wato tsira ga Allah subhanahu wataala ba. Ya ce duk abin da zaka kasance akan doron gaskiya kake yin sa, akan shiryawa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake, to sai mutum ya samu wannan shari'a. Allah ya ce qul inna hudallahi huwal huda, hakika shari'a ta Allah ka ce musu ita ce shari'a ta gaskiya. Shi yasa kullun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allah ka nuna mana gaskiya mu ganta gaskiya, kuma ka azurta mu binta, kuma ka nuna mana bata, wa arina al-batila batilan. Allah ka sa bata mu gan shi a fili mu san bata ne, warzuqna ijtinaba, ka kuma ka azurta mu gudunsa. To a kullum mutum ya riƙa addu'a Allah ya nuna masa gaskiya, saboda gaskiya Allah guda ɗaya ce, amma kuma ga abubuwa daban-daban kowa ya fito ya ce akan hanyar nan take, akwai ruɗu da yawa a cikin harkokin addini, ta cakuɗe daban-daban. To ba za ka samu gaskiya ba sai ka haɗa da addu'a. Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qalbi ala dinik. Allah ya mai juya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka, kuma ka nuna min gaskiya, ka shirya da ni zuwa hanya madaidaiciya. Wa umirna linuslima li rabbil alamin. Allah ya ce kuma an umarce mu mu miƙa waya a cikin addinin musulunci ga ubangijin talikai Allah subhanahu wataala, da ibada da kuma ikhlasi da kuma bin sa a cikin dukkan abin da ya umarni. Na'am.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Allah ya ce wa an aqimu salah, kuma ku tsaye da sallah, wattaquhu, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala a cikin abin da ya umarni ku aikata, kuma ku ji tsoron sa a cikin abin da Allah ya hana ku guje shi. Huwa allazi ilaihi tuhsharun, Allah gare shi ne ake tattaro ku, ake tara ku ranar alkiyama. Sallah ita ce abin da yafi komai muhimmanci a cikin addini. Wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, wanda ya tozartar da sallah ya tozartar da addininsa. Ko manzo Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi cewa abin da ake fara bincikawa a cikin ayyukan bayi musulmai ranar alkiyama, sallah ake fara dubawa. Idan an ga sallah ta yi daidai, to komai zai zo daidai kenan. Idan kuma an ga sallah ta zo bata cika ba, akwai kurakurai a ciki, to komai ma da ke bayan ta matsala ne. Sau aka sallah dama ita ce ginshiƙin addini. Manzo Allah ya ce faman tarakaha faqad kafar, wanda ya bar sallah baya yin ta gabaki ɗaya a cikin musulmai, to wannan ya kafirce. Alfarqul ladhi bainana wa bainahum, bambancin da yake tsakanin mu da kafirai, as-salah, ita ce sallah. Faman tarakaha, wanda ya bar sallah, faqad kafara, ya kafirce. Wannan hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka sallah tana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar musulmi a cikin lokacin da aka kira ta da sallolin nan guda biyar wanda Allah yake gaya mana, wallazina ala salatihim da'imun, wanda suke dawwama akan salloli. Sallah ba abin da zaka yi lokaci guda ba ne kace ka daina. Tunda aka halicce ka ka zo duniya, Lokacin da sallah ta hau kanka, to haka za ka yi ta yin ta har sai ranar da ka mutu ka bar duniya. Shine Allah yake gaya manzo, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da sallah kuma kai ma kai haƙuri, kai juriya akan wannan sallah. Ba a fashin sallah, ba a barinta a cikin kowane hali ake, saboda muhimmancin sallah ne aka ce ko ana yaƙi ba za a barta ba sai an yi sallah ɗin nan. Ko mutum yana kan gadon rashin lafiya, baya iya tashi, baya iya zama, sai ya yi sallar nan ko da da ima'i ne, wato ishara. Allah ya ce to ku tsaye da sallah kuma ku bi dokokin Allah, ku ji tsoron sa, saboda ga Allah ake tattaro ku ranar alkiyama gabaki ɗaya. Na'am.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون.
Allah ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq. Allah shine ya halicce su, kuma sun san komai na Allah ne, saboda dama gumakan sun zo sun same su ne suka sassara su da itace, suka ko kuma suka samu dutse suka sassaka su, to kuma suke bauta musu. To sun san ba su suka, tunda abin da ka halitta kai ma kai ka halicce shi, ka san ba shi halicce ka ba, ballantana halittar sammai da kasai ɗaya. Amma kafin alƙiyama ta zo akwai alƙiyamomi da yawa da za a yi. Duk mutumin da mutuwarsa ta zo, man mata qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tashi. To a ranar alƙiyama dama Allah ce la ta'tikum illa baqta, tana zo muku ne wato babu shiri. To saka ka tabbata kai taka alƙiyama ba maki gobe ne ko jibi ne ko gata ce. Saka duk wanda ya mutu ba za a yi wancan ba alƙiyamar da shi ba. Saka tanadinka kai tanadi alƙiyamar ka wadata iya zuwa kowane lokaci. Na'am.
قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Allah ya ce qaulul haq, faɗin Allah gaskiya ne, abin da ya zo a cikin Qur'ani da abin da Allah yake bayyana mana na hukunce-hukunce da labaran gaibu da labaran sammai da kasai da na tashin alƙiyama. Allah ya ce duka qaulul haq, faɗin Allah gaskiya ne. Walahul mulku yawma yunfakhu fi sur, kuma ga Allah mulki yake ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Alimul ghaibi wash shahada, Allah shine masanin abin da ya buya da abin da yake a fili. Wa huwal hakimul khabir, Allah shine mai hikima ko mai cikakken sani ga halin bayinsa da komai da komai. Wannan walahul mulku yawma yunfakhu fi sur, cewa mulki ga Allah yake ranar da aka yi busa ƙaho ranar tashi alƙiyama. Allah yake banci wannan ranar nan cewa mulki gare shi yake, bayan yanzu ma mulki na Allah ne, ai ba wanda yake da mulki sai Allah. To amma yake banci mulki da wancan ranar ne saboda yanzu akwai wanda suke a duniya sai ka ji mutum ya ce ni ne sarkin gari kaza ko ne shugaban ƙasa kaza, akwai wanda suke da awon mulki yanzu. Amma ranar nan idan ta zo, da mai mulki da talakansa da mutanen gari da kowa farar hula zai zama, haka za a tashi kowa uratan, za a tashi ku baki ɗaya cikin tsirara babu kaciya, hufatan ghurlan, za a tashi kowa ba shi da kaciya ba takalmi, buhuman kowa inda kaga dabbobi suna tafiya babu komai a hannunsa, kowa za a tashi ba shi da kokobo, ba riga a jikinsa, ba kaciya, ba takalmi, da sarki da bawa da uba da ɗa da mace da namiji, haka za a tashi. To shine Allah ya ce walahul mulku yawma yunfakhu fi sur, ga Allah mulki yake ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Alimul ghaibi wash shahada, Allah shine masanin abin da yake a fili da abin da yake ɓoye. Shi kuma asur, wannan ƙaho da ake faɗa, ƙaho ne Allah ya halicce shi kuma ya danka shi a hannun mala'ika Israfil. Kuma manzo Allah ya ce mala'ika Israfil ya kama wannan ƙaho ya saka shi a cikin bakinsa, yana jira kurin a gaya masa ranar da za a busa wannan ƙaho. Kowane lokaci Allah zai iya cewa a busa wannan ƙaho, zai busa wannan ƙaho ne sau uku. Busa ta farko ita ce a alfazawul akbar, ranar da za a yi bushi na firgita halitta ga baki ɗaya. Idan aka yi wannan bushi ɗin shine sammai sama za ta faɗo, ƙasa ta tsage, duwatsu duk su ruguje, gidajen duniya za ga mutane sun firgita, wannan sun yi can a guje, aljanu su ruɗe, ana ta firgici. Shine Allah yake gaya mana ranar da yara ƙanana za su yi furfura, mai shayarwa ta jefar da ɗanta, mace mai ciki ci ne zube saboda tsoro da firgici. Wannan busa na farko da za a yi, to haka za a yi wannan busa na farko, to mutane a nan za su halaka gabaki ɗaya. Sai kuma a yi busa na biyu, shine da kowa zai faɗi ya mutu, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi wa yawma yanfakhu fi sur. Busa ta biyu in aka yi ta shine kowa da kowa zai faɗi ya mutu, duniya gabaki ɗaya ta ƙare, ya kasance duniya ta zama fili ne fetal, babu dutse, babu rami, babu tudu, babu ruwa, sai fili kurin kamar inda Allah ya halicce ta. To shikenan sai busa na uku kuma da za a yi shine za a busa ta, sai mutane kowa ya fito daga cikin kabarinsa a tafi zuwa gurin hisabi. Busa guda uku za a yi. Busa ta farko ita ce ta firgici da za a firgita mutanen duniya, kowa hankalinsa ya tashi, ya san musiba ta taho. Ita ce tsamatul kubra, babban musibar da tafi kowace girma. In aka yi wannan busa kowa zai rikici, zai ruɗe. To sai kuma busa ta biyu, wa yawma yanfakhu fi suri Fasa'iqa, sai kowa wanda yake raye ya faɗi ya mutu. Duniya gabaki ɗaya ta ƙare idan ba wani abu mai rai illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. To su ne mala'ikun nan da aka faɗa, hamalatul arsh, ba su ɗauka al'arshi da su cikin mala'iku. Sai kuma busa ta uku da za a yi shine ran aka busa kowa zai fito daga cikin kabarinsa a kora mutane zuwa hisabi. Yawma yunfakhu fi sur, ran da za a yi busa a cikin ƙaho. Alimul ghaibi wa shahada, Allah shine masanin abin da ya buye da abin da yake a bayyane. Huwal hakimul khabir, Allah shine mai cikakken hikima, mai cikakken sani ga halin bayinsa da halin komai da komai, subhanahu wataala. Na'am.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Allah ya ce wa iz qala Ibrahim, ka tuno lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa li abihi ga mahaifinsa Azara, Azara atattakhidhu asnaman aliha, yanzu zaka riki waɗannan gumaka su ne abubuwan bautarka, Ubangijinka kenan, iyayen gidanka. Allah ya ce Ibrahim annabi yake gaya masa inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, ni ina ganin ka kai da mutanenka a cikin bata mabayyani. Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda aka sani, akwai babansa da ya riƙe shi Azara, wanda kuma shine yake hidimar gumaka. Annabi Ibrahim yayi ƙoƙari ya kira shi zuwa ga hanyar Allah subhanahu wataala, da ƙarshe har ya kore shi, ce zai jife shi, wahjurni maliya. To malamai sun saɓani su shi wannan Azara din shine baban da ya haifa Annabi Ibrahim kai tsaye ko amminsa ne? Kamar yadda muka sani a cikin Qur'ani ana cewa da ammi kanin uba ko wan uba ana ce masa uba, kamar inda Annabi Yusuf yake faɗa wa tab'atu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Kaga nan duk ba iyayen da suka haife shi bace, na ba addinin iyaye na Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub, wannan duk kakanninsa ne, amma yana kiransu uba. To saka ana cewa ammi, ammi ma ana ce masa uba, dan uwan uba. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha aba'ik, ba zan bautawa Ubangijinka da ubangijin waɗannan Isma'il wa Ishaq, wannan duk ammominsa ne. To ammi shi ma ana ce masa uba. To akwai malaman da suka tafi cewa shi wannan Azar ba wanda ya riƙe Annabi Ibrahim ne, ba shi ba ne wanda ya haife shi. Sun ce a cikin tafsirai da yawa an ce baban Annabi Ibrahim sun tarihu shine ya haife shi. To saka wannan wanda ya riƙe Annabi Ibrahim shine yake bautar gumaka kuma yake musu hidima, shine yake masa wa'azi cewa ya koma kan hanyar Allah subhanahu wataala, cewa yana cikin bata mabayyaniya. A wannan malaman da suke cewa ba baban Annabi Ibrahim ba ne, saboda suna da ra'ayin cewa iyayen annabawa ba za su zama kafirai ba. Bayan da za a yi Allah ya aiko annabi mai daraja mai tsirar da mutane ya kasance kuma babansa ya kasance kafiri ne bai imani da Allah ba, shi za su ce wannan ba shi ba ne baban Annabi Ibrahim kai tsaye. Kuma ya zo a cikin Sahih Bukhari cewa Annabi Ibrahim alaihi salam zai zo gurin Allah subhanahu wataala, zai haɗu da wannan baban nasa Azara, ko babansa ne ko wanda ya riƙe shi ne, sai ce masa, baban ya ce ba zan ƙara saba maka ba yanzu. Sai Annabi Ibrahim ya tafi gurin Allah ya ce ya Ubangiji, ai kai mun alƙawari ka ce wala tukhzini yawma yub'asun, cewa ba za ka tozartar da ni ba ranar da za a tara al'umma ranar alƙiyama. Yanzu Ubangiji akwai tozartar da tafi ya kasance babana ya tafi wuta? Ya gaya wa Allah. To kaga wannan ishara ce mai ƙarfi cewa tozarta a kai baban mutum wuta, kana annabin Allah ka tsira da mutane, kamar tozarta ce gare ka. To shine wannan suke kafa hujja cewa baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ba zai tafi wuta ba, kafiri ba ne ba, saboda aya guda 11 ta Qur'ani ta nuna mana cewa baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ɗaya daga cikin wanda saƙon Allah ya same shi, wanda kuma duk saƙon Allah bai same shi ba, ba za a yi masa hukunci da kafirci ba, saboda saƙon ma bai zo maka ba. Saboda hadisi guda ɗaya, hadisul ahad da mutum ɗaya ya rawaito shi, ba za ka shafa ayoyin Qur'ani 11 da shi ba, saboda kurin kana so ka kafa wani dalili. Allah yana cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba ma yin azaba har sai mun aiko annabi ya zo mutum. To babban manzon Allah tun kafin ya zo duniya aka ya rasu, kaga saƙon Allah bai zo masa ba. Allah kuma yana gaya mana a cikin ayoyi daban-daban na Qur'ani, ka tattara su, an taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahada minhum, da a ce littafi ya zo mana da mun shari'a. To kenan wanda littafi bai zo masa ba, bai ba hukunci a kansa. Ayoyi guda 11 ne. Kalo in aka je wuta ma, an kai mutum wutar jahannama, in za a kai shi cikin wuta sai masu gadin wuta sun tambaye shi, sun ce masa alami a cikin nazir, mai gargaɗi bai zo muku ba ne ba ko kafin? Qalu bala qad ja'ana nazir, eh ai mai sako ya zo mana, fa kazzabna, muka kareta. Sako duk wanda ya je zai shiga wutar jahannama sai mala'iku sun tambaye shi alami a cikin nazir, mai aiki bai zo maka ba? Qalu bala qad ja'ana nazir. Kaga kenan ya tabbata duk wanda mai sako bai je masa ba, mai gargaɗi bai je masa ba, ba shi da hukunci a kansa, Sai dai kamar anda saboda ya zama ahlul fatra, wanda lokacin da babu annabta. To kaga ba za ka ɗauki hadisi guda ɗaya ba ka shafe ayoyi guda 11 na Qur'ani, saboda Qur'ani yana gaban hadisi. Shi Qur'ani qat'i thubut ne, tawatur yayi tawatiri kuma ya tabbata, amma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai wannan daraja ta ayoyin Qur'ani ba. Saboda ko da hadisin ya inganta ya tabbata, ba za ka shafe ayoyi na Qur'ani da shi ba, saboda ma akwai wani abu da malamai suke yi idan hadisi ya mu'arada da Qur'ani, aka samu ta'arudi, ana rinjayar da Qur'ani ne akan hadisi. Amma ba ƙaramin son zuciya ba ne ka rinjayar da hadisi guda ɗaya akan ayoyin Qur'ani guda 10. So haka Annabi Ibrahim zai ga Allah, ya Ubangiji, a cikin hadisin Bukhari, yanzu ai tozartarwa ne gare ni ya Ubangiji ka jefa babana a cikin wuta. Kuma ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Abu Talib cewa Al-Abbas ya tambaye manzo Allah cewa me ka amfana wa Abu Talib, yayi wahala da kai a duniya, ya kare maka sharrin kafirai, yayi maka hidima, ya ma wahala, me ka amfana masa? Sai manzon Allah ya ce yakunu fi dahdahin minan nar, zai kasance a cikin wani ɓangare na wuta wanda bai kai azabar sauran kafirai ba, walaula ana, ba da bani ba, lakana fi darkil asfali minan nar, da ya kasance a can kasan wuta inda ya fi ko ina azaba. To kaga Abu Talib ma an rage masa azaba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi kuma sai ne a cikin Muslim yake. To ya kuma babansa sallallahu alaihi wasallam da shi sako ma gabaki ɗaya bai je masa ba. Sako wannan hadisi ba za a rinjaye da shi akan ayoyin Qur'ani bila adadin ba. Na'am.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Allah ce wa kazalika, haka nan, nuri Ibrahima, muka nuna Annabi Ibrahim malakutas samawati wal ard, malakut mulkin Allah kenan da abin da ya mallaka na sammai da kasai, wal yakuna minal muqinin, dan ya kasance a cikin masu yaqini. An ce Allah subhanahu wataala ya nuna Annabi Ibrahim abubuwan mamaki na ƙarƙashin ƙasa, Allah ya nuna masa abubuwan mamaki na sammai, har al'arshi Allah ya nuna masa. An ce har Allah ya nuna masa ma inda zai zauna a cikin aljanna, a cikin wannan malakutu samawati wal ard Allah ya nuna masa, shine dole ya kuna minal muqinin, dan ya kasance a cikin masu yaqini. Shi yaqini wata daraja ce wadda ta fi daraja ta imani. Imani shine kai imani da abu ka yarda da shi amma baka gan shi ba. Dukkaninmu nan mun yi imani da Allah ba mu gan shi ba, mun yi imani da ranar alkiyama ba ta zo ba, mun yi imani da azabar kabari ba mu ganta ba, ba wanda ya dawo ya ba mu labari, mun imani da aljanna da wuta, duka imani kenan. Amma yaqini shine abin da ka je ga nau ba jiyau ba, ka je ka ga abu da idanka. Kamar a ce mutum da mutum wanda zai dawo yanzu daga kabari ya ba mu labarin abin da ya gani, to kaga shi wannan mutum ya ga yaqini. Ko da yanzu wani zai je lahira ya ga wutar jahannama ko ya ga aljanna, to kaga wannan ya zo mana da yaqini. To saboda haka shi yaqini wata daraja ce wata ta fi daraja ta imani. Wannan shine Allah yake cewa to an nuna Annabi Ibrahim wannan abubuwa na malakutu samawati wal ard dan ya kasance daga cikin masu yaqini. Shi kuma wannan yaqinin mutane duka gabaki ɗaya suna samun sa lokacin da rayuwarsu ta zo ƙarshe zai mutu. Lokacin da mutum zai mutu, an ce zai ga mala'ikan mutuwa a fili, kuma zai ga gurinsa na aljanna, idan ɗan wuta ne zai ga gurinsa na wuta. To shine Allah yake cewa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka. Malamai sa fassara yaqini da mutuwa, amma wannan hakikacin yaqini ne da zai zo wa mutum, saboda ana baka labarin mala'ikan mutuwa, ana baka labarin aljanna, ana baka labarin wuta. To lokacin da kaga wannan, ai yaqini ya zo maka kuma mutuwa ta zo maka. Sa shi yasa ma kafirai za ga ranar kiyama suna ga Allah suna cewa farji'na na'mal salihan inna muqinun. Idan sun je lahira sun ga wuta, sun ga aljanna, sun ga hisabi, sun ga abin auna aiki, sai ga suna cewa Allah ka mai da mu duniya, ai yanzu mun yaqini mu gano ne ba jiyo ba ne ba, ba za mu ƙara yin kafirci ba. So haka annaba sun samu wannan daraja ta yaqini a cikin imani kamar yadda Allah ya faɗa a nan gurin, da kuma waɗanda Allah ya zaɓa a cikin bayinsa. Na'am.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Falamma janna alaihi al-layl, yayin da dare duhu ya rufe shi, ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro, ya ga haskensa. Annabi Ibrahim kenan, qala hadha rabbi, sai ce wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, yayin da wannan tauraro ya faɗi ya bata, qala la uhibbu al-afilin, ya ce bana son masu faɗuwa masu bata a cikin abin da zan riƙa a cikin Ubangiji na. An ce Annabi Ibrahim wannan abin ya faru ne yana ƙarami, wurin sa yana shekara 7, wurin sa yana shekara 15, lokacin da yana neman shiriya zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba a fara masa wahayi ba, shine ke neman Allah. To shine da ya fara ganin a tauraro, ya ga haskensa a sama, ya ga dare ga tauraron nan, sai ce wannan shine Ubangiji na.
Waɗansu malaman suka ce wannan ba zai zama shirka ba ne ba, saboda a lokacin hukuncin shari'a bai hau kansa ba, yana ƙarami ne. Waɗansu kuma malaman suka ce a'a, yayi haka ne dan ya fahimtar da kafirai cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, kamar lokacin da ya sassara gumakansu. Bayan ya sassara gumakansu ya ce to ku je ku tambayi gumakan su gaya muku waye sassara su, ga babban su nan ma ba a sara shi ba. Ya ce to in dai ba su iya kare kansu ba kuma ba su iya magana ba, to ai kaga ba su da amfanin komai. To an ce ya ce wannan ubangijinsa ne saboda ya san zai faɗi, to da ya faɗi sai ce to la uhibbul afilin, kun ga ba za a iya bauta wani abu ba Allah ba tun daga wannan faɗuwa yake. Waɗansu malaman kuma sun ce hakikatan lokacin ba ya zo da masa da shari'a ba, ya riki wannan abin bautawa ya ce wannan shine Ubangiji na, kafin Allah ya nuna masa shari'a ya kasance la uhibbul afilin, ba na son waɗannan abubuwan da ake bautawa ba Allah subhanahu wataala ba. Na'am.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Allah ya ce falamma ra'al qamara bazighan, yayin da ya ga wata ya bayyana a cikin dare da haskensa, qala hadha rabbi, sai ce wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, lokacin da watan nan ya faɗi ya bata ba gari ya waye daina ganin sa, qala la illam yahdini rabbi, ya ce idan Ubangiji na bai shirye ni ba, la akunanna min alqawmi dhallin, hakika zan kasance a cikin mutane batattu wanda ba su shirya ba. Wannan shi ma watan lokacin da dare yayi ya ga hasken wata, ya ga ya bayyana, ya ba shi sha'awa, sai ce to wannan shine abin da za a bauta, gashi ya haska duniya a cikin duhun dare, shi kadai ake gani a sama, ya fi taurari girma, sai bar bautar taurari, ya ce zai koma bautar wannan alkamar shine wata. To kuma yana kallon sa sai ga watan nan ya ɓace, sai ce to wannan kuma ai la illam yahdini rabbi, lalle idan Ubangiji na bai shirye ni ba zan zama a cikin mutane batattu. Na'am.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan, lokacin da ya ga rana ta fito ta bayyana, haskenta ya cika duniya, tana kashe ido ba iya haɗa ido da ita. Qala hadha rabbi, ya ce ai wannan shine Ubangiji na, hadha akbar, wannan duk ya fi wadancan ma girma. Falamma afalat, yayin da ranar nan ta faɗi ta bata, qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, ya ku mutane na, ni mai kuɓuta ne, mai bari ne da abin da kuke shirka kuke haɗa shi da Allah a cikin ibada. To waɗannan marahil guda uku da Annabi bayan yayi, malamai sun ce ya ɗauki shekaru, kamar magana da Ibn Abbas ya faɗa, ya ɗauki waɗansu lokaci mai tsawo yana neman gaskiya, ya bautawa tauraron nan, ya bautawa wata, ya bautawa rana, kafin gaskiya ta bayyana a gare shi. Kuma a nan ne malamai suke kafa hujja cewa duk abin da mutum ya yi akan rashin sani na addini, Allah ba zai kama mutum da shi ba. Kaga nan gurin a afsa cewa ya bauta wa rana da wata da wannan, ai kaga bai zama mushriki ba Annabi bayan, saboda yayi ne a cikin neman gaskiya cikin rashin sani. Saka duk abin da mutum yayi na kuskure na addini, ko da kana ganin shirka ne, in dai ba ya sani ba da gangan yayi, to wannan ba za ka ce masa ya zama mushriki ba, saboda innamal a'malu binniyat. Da aikin da mutum yayi, kamar yadda baka yin sallah sai da niyyar, to haka ma fa shi ma kafirci baka yin sa sai da niyya. Idan ka zo kai abin da yake kafirci ne baka sani ba, to ba zai zama kafirci ba, saboda ba niyyar ka ba ne ba. Saka dan kaga mutum ya nuna wani kabari ya ce Allah ne, ko ya nuna wani abu ya ce Allah ne, idan bai sani ba a cikin jahilci yayi, sai ka mai uzuri ka fahimtar da shi, ba ka ce masa ya zama mushriki ba, kamar yadda aka faɗa cikin kissan nan ta Annabi bayan alaihi salam. Dole sai mutum ilimi ya zo masa. Idan mutum ya ba a cikin bakin ciki ko a cikin rudi ko a cikin jahilci, babu hukunci a kansa. Akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mana wani mutum ya yi wata babbar shirka, amma manzo Allah bai ce masa mushriki ba, sai ce yayi kuskure, ba za a kama shi da shirka ba saboda yayi ne saboda wani dalili. Hadisin nan yana cikin Bukhari da Muslim, cewa manzo Allah ya ba mu labarin cewa Allah inda yake farin ciki da tuban bawa, idan mutum yana saban Allah ya daina sabo ya koma hanya, to Allah farin cikin da yake yi ya fi farin cikin mutumin da ya fita zai tafiya da raƙumansa, ya zuba kayansa da guzurinsa da komai da komai akan raƙuman nan, ya ɗau hanya, sai da ya je daji ba gida gaba ba gida baya, shikenan sai ya kwanta zai huta a ƙarƙashin wata bishiya, ya ɗaure raƙumin nasa a gefe, ya yi bacci. Yana farkawa daga baccin nan sai ya ga raƙumin nan baya nan, kayansa ba sa nan, sai shi kaɗai a daji, ba ruwan da zai sha, Babu kayan da zai canja, babu abincinsa. Hankalin mutumin nan ya tashi ta yawo cikin dajin nan yana neman raƙumin nan, bai gan shi ba. Yayi yawo, yayi yawo, bai gan shi ba, har ya gaji ya dawo yana jira a ƙarshen bishiyar nan, sai bacci ya kwashe shi. Bacci ya kwashe mutumin nan a cikin baƙin ciki da damuwa, yana farkawa sai ga raƙumin nan a tsaye a kansa ya dawo. Saboda haka, saboda farin ciki ya zumbur ya miki ya riƙe raƙumin nan yana gode wa Allah. A cikin godiyar dai sai yake cewa: "Allahumma anta abdi wa ana rabbuk." Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Manzo Allah ne faɗo wannan hadisin, sahihi ne.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce akhta'a, yayi kuskure, min shiddatil farahi, saboda tsananin farin ciki ya ce Allah ya zama bawansa. Kaga wannan ba ƙaramin shirka bace ba. Wannan shirka sa ta fi ta Fir'auna.
Na'am.
Dan Fir'auna ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangiji kuma fi girma, na fa Allah girma. Amma wannan cewa Allah kai ne bawana, ni kuma ni ne ubangijin. Wannan shirka ta fi ta Fir'auna. Amma manzo Allah sai ce akhta'a, yayi kuskure, min shiddatil farahi, saboda tsananin farin ciki. To kaga da masu tsanani ne na yanzu, ko wanda suke ƙoƙarin kai mutane wuta da wuri ko kafarta mutane, wannan mutum wuta da za ka shi ba karama bace ba. To amma manzo Allah sai ce a wannan hadisin sai ne a cikin Bukhari da Muslim yake, akhta'a, yayi kuskure, min shiddatil farahi, saboda tsananin farin ciki. To haka duk abin da mutum kake gani yayi na shirka, in dai ba ilimi ba ne ya riske shi ya sani, yayi shi akan jahilci ko akan rudi ko fita daga cikin hali ko cikin wata damuwa, to wannan ba za ka danganta shi da shirka ba ko kafirci ko kai mai hukunci, sai dai ka jawo shi zuwa kan hanya madaidaiciya. Dama kuma kamar yadda muka sani, ita wannan matsala ta kafirta mutane da shirkanta mutane ita ce bid'a da aka fara yin ta a cikin addinin musulunci gabaki ɗaya. Lokacin da manzo Allah yana nan da sahabbai, ba a taɓa sani ba duk laifin da mutum zai yi, ba wani musulmi da zai kalle ka ce maka kai mushriki ne ko kafiri ne. Duk abin da munafikai suke yi na istihza'i da manzon Allah da waye, manzon Allah bai taɓa kallon su ya ce musu kafirai ba, ko wanda daga cikin sahabbai ya ce musu kafiri ne. Sai lokacin da khawarijawa suka bayyana, lokacin Sayyidina Ali, suka fara yakan musulmai, suka ware unguwarsu, suka daina cin yankan mutane, suka daina amfani da sallar musulmai, suka daina bin kowa sallah, khawarij. To shi da suka ce Sayyidina Ali sun kafarta shi, sai da suka fara kafarta musulmai a duniya khawarij, suka ware unguwarsu, Harura sunanta, Harura unguwarsu wannan khawarij din a Madina.
Na'am.
Ba sa cin yankan kowa, ba sa shiga masallacin kowa, ba sa bin kowa, suka ware gurinsu kuma suka fara kafarta musulmai, suka fara kafarta Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To wannan ita ce bid'a ta farko da aka yi, amma ba taɓa samun wani sahabi ko wani lokacin manzo ya kalli dan uwanka musulmi duk laifin da zaka ce masa ya zama kafiri. To saka muna cikin matsala sosai a cikin wannan abubuwa da aka farar da su na bidiyoyi wanda suka zama su ne wanda ke shige na addini, kuma dukkan mu akwai matsala a ciki. Ka kalli dan uwanka musulmi ka ce masa kafiri, ko kalli dan uwanka musulmi ka ce masa dan bid'a, ko ka ce masa makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga dukkan mu mun tare fa mun fitar da kanmu daga addinin Allah, mun kai kan wuta.
Na'am.
Dan idan kallon mutum ka ce masa makiyin annabi ne, to fa kana nufin shi ma fa dan wuta ne. Makiyin annabi ai ba zai shiga aljanna ba. Ko ka kalli mutum ka ce masa dan bid'a, to dan bid'a shi ma fa dan wuta ne. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ka tura mutum wuta kenan. To saka waɗannan sun jefa waɗancan wuta, waɗannan ma sun jefa waɗannan wuta, saka dukkan mu mun taru mun cusa kanmu cikin wuta. Kaga duka muna cikin bata kenan, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Dole ya kasance a riƙa sauƙi a cikin addini, a rinka bin addini yadda addini manzo Allah ya koyar da shi, a yi haƙuri da bin mutane da lallaba su da kuma son alkhairi ga mutane. Kowa kai ƙoƙari ya shiga aljanna, kowa ya shigo rahama Allah, saboda abin da manzo Allah ya zo a duniya kenan gabaki ɗaya. Ya za a yi mutane su shiga aljanna, aikin sa fa kenan. Ya za a yi kowa da kowa ya shiga aljanna, aikin manzo Allah kenan. Manzo Allah ya tara sahabbansa yana cewa ina fata ku zama ku ne rabin mutane da su cika aljanna gabaki ɗaya. Sahabbai suka ce Allahu akbar, suka yi munna. Yace kai ina fata ma ku zama ku ne biyu daga cikin uku duk wanda zai shiga aljanna, ya kasance aljanna kun cika ta gabaki ɗaya. Idan mutum 100 ne za su shiga aljanna, so nake 70 cikin 100 duk al'umma na ya kasance an tura su cikin aljanna. To saka ya zama burinka ba wai ka fitar da mutane daga addini ba, ko ka nisantar da su daga rama Allah, ko kace kafirai ne, mushrikai ne, in bid'a ne, ko bakin annabi ne. A'a, ya za a kai ma ka zama kana kan wannan abin da manzo Allah yake, ka tura mutane aljanna dan a cika aljanna kamar yadda manzo Allah yake so al'ummarsa su cika aljanna gabaki ɗaya. Allah ka dace da mu, ka saba sa da musu sakin kana mai gaskiya. Hada wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bi salati goma ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.